Ya ce mar wannan fa bata da bai kamata ka so ta ba. To wannan hubbu dhat kenan.
Mm.
Shi yasa a wancan karan mun yi magana akan cewa har hadisai da suka zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa in za a yi maka misali za a fara maka ne da kanka.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Li akhihi. Mm.
Mutum ba zai zama mumini ba har sai ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa.
Mm.
Ma'ana kenan idan baya son kansa ba zai so dan uwansa ba, dan ba zai yi ba.
Mm. Mm.
Idan mutum baka son kanka ba za ka iya son wani ba, ba za ka iya son wani ba.
Haka ne.
Wannan ka'ida ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yin bayani, hadithin Anas shi ma haka ya faɗa, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
Mm. Ata min waladihi wa walidi wan nasi ajma'in.
Sai aka ɗauke kan nasa saboda wani ba zai iya kaiwa matakin ya so manzon Allah fiye da kansa ba.
Mm. Sallallahu. Mm.
Sai irin misali irin Sayyidina Umar wanda ya zo yake cewa Rasulullahi babu wani wanda in ban da kaina ba wanda nake so kamar ka.
Umar, eh. Mm.
Yace tukuna dai baka kai wannan abin nan.
Mm.
Yace yanzu na fi son ka fiye da har kaina. Sai ya ce yanzu al'ana ya Umar, ya kai wannan matakin.
Ya kai wannan matakin wanda yake ƙololuwa.
Eh, to amma akwai wanda ba zai iya kaiwa wannan matakin ba, ba zai iya kaiwa wannan matakin ba, ba zai iya.
Mm.
To wannan hubbu zat din shi yake janyo wa kuma mutum abu guda ɗaya.
Mm.
A wancan karan ina jin a cikin wannan littafin a ciki ne muka yi bayanin cewa The Road Less Traveled.
Mm. Mm.
Wannan littafi ne wanda muhimmi gaskiya, duk da ya daɗe.
Haka ne. Mm.
Professor ne na psychiatric, na ƙwaƙwalwa.
Eh, irin na ƙwaƙwalwa. Mm.
Yawwa, The Road Less Traveled, wato hanya ce da mutane ba su cika bi ba.
Mm.
Ya yi bayanin love da ya zo defining din, ya zo definition din love din, sai yake cewa babu wani malami da ya iya yin ta'arifi, wato bayani zai zamanto karɓaɓɓe.
To. Mm. Wanda zai zamo. Mhm.
Ya ce amma a taƙaice dan ya bayyana wa mutum, ya ce soyayya ba wata aba ba ce in za ka so wani abu da misali harijinka.
Mm.
Na farko mutum yana son, tunda an ce yana son zatinsa, kaga yana son wanzuwarta, kar ya mutu.
Mm. Mm.
Ba wanda yake son ya mutu.
Haka ne.
So yake in a ce za a ƙara mar a ƙara mar, ba wanda yake son ya mutu.
Sau yana ƙin mutuwa kenan.
Idan yana ƙin mutuwa, idan kaga mutum yana son mutuwa, to yana tunanin cewa zai samu fiye da abin da yake da shi a nan.
Mm. Mm. Haka ne.
In ba haka ba zai yarda ya mutu ba.
Mm.
Yawwa, ko a musulunci misali za a ce wani saboda yana tunanin zai gamu da Allah, mafi wato girman soyayya, zai gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Bilal ya faɗa, gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahba.
Mm. Haka ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To kaga yana tunanin zai gamu da so fiye da wannan san. Amma ba haka ba, babu wanda yake son mutuwa.
Mm. Mm.
Babban misali wanda a wancan karin ma mun bayar, Annabi Musa, annabin Allah ne, amma da Allah ya ce jefa sandarka, yana jefa sandarka,
Mm. Da ya ga ta zama macijiya sai ya juya.
ta zama macijiya, me sai aka ce walla
Mm. Haka ne.
wala yu'aqib, ko ya bai ba.
Mm.
To ka duba girman annabin Allah, ka duba matsayinsa, ka duba darajarsa, me yasa ya gudu?
Mm. Mm.
Gudun kada san rayuwarsa.
Saboda yana son rayuwarsa.
Saboda haka wannan abu ne da yake zaunan ne, hubbu dhat, wanda mutum yana son zatin sai.
Eh. Mm.
To a wannan tsarin hubbu dhat din, tunda misali na san ba zan dawwama ba, to sai ya zamanto Allah kuma ya sa wa mutum gariza, wato ɗabi'a cewa matuƙar kana son zatinka, to za ka so kuma faɗaɗarka, faɗaɗa.
Mm. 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 Mhm. Eh, mutum ya zamo ma'ana ya ci gaba.
Eh, ya ci gaba
Ko da a ce misali ba rayuwarsa ɗin ce ta ci gaba ba, amma dai ya zamo shi nau'insa ya ci gaba.
ba, eh, amma zai ci gaba. To shine kuma wannan abin da ya zo a cikin hadisin Anas, min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
Mm.
Saboda ɗanka mutum, ɗan mutum kamar bari in amfani da kalmar yanzu, photostat ne na mutum, photocopy ne.
Mm. Mm. To. Mhm.
Ka gan kana da photocopy, ko kuma kamar yadda ake cewa tibqal asli da larabci ɗin nan.
Eh, eh.
Da misali in kana da certificate ɗinka, za ka je ka yi copy, sannan a yi maka stamp, zai zamanto daidai yake da original ɗin.
Eh. Da kamar ka ba da original.
Yawwa, kamar original ɗin. To ɗanka wannan shine original ɗinka ne.
Mm. Mm.
Wannan nau'inka ne da kake son ya faɗaɗa. Shi yasa shi da ya zo a cikin Road Less Traveled ɗin sai yake cewa soyayya ba wata aba bace, kawai so kake ka faɗaɗa, ka girmama, ka zamanto.
Mm. To, wato kamar yadda mutum yana zaune a wani waje mai ƙunci ne, sai yake so misali ya ƙara yalwata inda yake kansa.
Eh, yalwata kansa. Eh, to wannan shine kawai soyayya.
Mm. Ya samu kansa. Mm.
To in ka ɗau kuma wannan abin, za ka ga cewa tun kahul mar'atu li arba'in ɗin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko ana auren mace ko dai dan kyanta, ko dan dukiyarta, ko kuma dan asalinta, ko dan addininta.
Mm. Dan abubuwa huɗu. Mm. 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 Haka ne.
Kuma waɗannan abubuwan guda huɗu da duk kake gani da misali mutum zai karanta, zai ga cewa duka faɗaɗa yake domin nau'insa.
Mm. Mm. Mm.
Idan mutum ya auri mace mai kyau, me yake so?
Shi ma ya zama mai kyau ɗin.
Ya zamanto mai kyau, ya samar da wani mai kyau.
Ma'ana ya zama yana tare da mai kyau. Yauwa.
Ai so yake ɗansa ya zamanto mai kyau.
Mm.
Ai da wuya mutum ya zo ya auri mace baya tunanin zai haihu.
Haka ne.
Misali, inda a ce misali wata kyakkyawa ce, a ce kawai to in ka aure ta to shikenan ba ƙara ba kai ba ƙara aure, da yawa ba za su yi ba.
Mm. Babu faɗa. Mm. Mm.
Dukkan ta ya ce wallahi a'a, sai dai a hakura.
Mm.
Akwai wani abin nan lecture da muka yi da waɗansu mata, sai nake cewa menene mafi girman abin da kuka fi so a aure? Sai suka ce a samu miji mutum nagari mai addini mai ƙaunarta.
Mm. Eh.
Duka ba dai ba su ambaci wannan abin ba.
Maganganu dai.
Yawwa.
Mm.
Sai na tara takardun, sai na karanta, sai na ce yanzu kuna ganin idan kuka samu mai kyau wanda kuke ƙauna, yake ƙaunar ku, yake mutunta ku, shikenan kuna tunanin kun cimma burin aure?
Mm.
Suka ce yi wallahi ai kaza da kaza da kaza.
An gama.
Sai na ce to idan da a ce wannan mijin zai ce zan aure ki amma sharaɗinsa guda ɗaya ne, ba za ki haihu ba.
Mm. Ba haihuwa. To.
Suka ce a wallahi ba za su yadda ba gaba ɗayansu.
Mm.
Kage ma'ana faɗaɗarsu, nau'insu zai zamanto ya taƙaita.
Mm.
Saboda haka suka ce wannan dai ba za su aure shi ba komai kyansa, ya tafi ya zamanto kasanowansa, ya je ta yin abubuwansa, amma dai ba za su aure shi ba.
Mm. Mhm.
To wannan sai ya zamanto shi ne gaskiya hakika. Idan mutum ya kyau, so yake ƴaƴansu su zamanto irin wannan kyan.
Mm.
Me yasa aka ambaci dukiya? Saboda dukiya su ne za su ba mutum garanti ƴaƴansu su zauna lafiya.
Mm.
Ai yawanci idan da mutum ya yi aure za a ga cewa kuma ya tashi daga kansa ya koma wannan tunanin nau'in nasa.
Yauwa, koma kan su yake kula da su.
Saboda yawa saboda zaka zai iya kwana da yunwa ya ba 'ya'yansa su ci, zai iya kawo namansa zai fara ci kenan sai abba ko baba kaza ba ni, sai ya ba su.
Mm. Mm. Sai ya bashi. Mm.
Ko ya zo zai dan sha lemansa sai su zo, sai ya ɗauka ya ba su, ba don komai ba saboda yana tunanin to kuma ba abin da zai kawo maka wannan sai mal, dukiya.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Hasab kuma wato asali ko wani abin, dan idan ka ga nau'inka ka ce nau'inka irin kyan da kake so.
Mm. Mm.
Wannan mun yi bayanin shigensa a wancan wato lokacin da muka yi wannan bayanin, kawai da yake ɗauraya muke ɗanyi.
Mm.
Sannan abu na gaba wanda yake muhimmi wato a cikin wato waɗannan abubuwan guda biyu a kansu muke tafiya.
Mm. Abubuwan da aka lissafo. Eh.
Zati, kana son zatinka kuma kana son nau'inka.
Mm. Mm.
Nau'inka ya ci gaba, ya ci gaba ya zamanto.
Eh.
To akwai abu muhimmi wanda shi ma a wancan karan mun ambace shi.
Mm.
Ka ce tsoro shi ne yake za ga cewa tsoro yana da alaƙa sosai da wato kare zatinka.
Mm. Mhm.
Don da ba mu iya rayuwa ba tsoro ba.
Mm.
Me yasa mutum yake tashi ya je nemi abinci?
Saboda tsoron
Saboda ya kiyaye zatinsa. Me yasa mutum za ga an shigo gidansa ya kama an yi rigima ba za a shiga wajen iyalinsa ko waye ba?
kada yunwa ta kashe shi. Mm.
Saboda tsoron kar a taɓa nau'insa.
Mm.
Ba ga cewa duk abin da mutum yake jin tsoro yake gujewa, zatinsa yake kariya ko kuma nau'insa.
Mm. Nau'in. Mm.
Idan ya zamanto ba wannan za ga ba zai ji tsoro ba,
Mm.
ba ruwansa da wannan abu. To kare zati da nau'i wani abu ne da yake cikin soyayya wanda shi ne yake janyo soyayya.
Mm.
Duk abin da za ga cewa ba ka jin tsoron abin nan.
Mm.
Shi yasa aka ce ai ya'ya majbana ne,
Eh. Wato suna jawo mutum ya zama matsoraci.
matsoraci. Eh, wato ina tunawa a cikin da yawa waɗanda ba su yi aure ba, za ga jarumi ne, amma ran da ya aure zai canza.
Mm. Mm. Sai kuma ya fara zama.
Ina tuna a cikin wani lokaci mukan mutane sai su yi mana haƙuri, mukan ambata saboda akan abin da su gani.
Eh.
Akwai ɗaya daga cikin fina-finai wanda yake shahararre na Mel Gibson, The Patriot.
Mm. Eh. Mm.
Lokacin da ɗansa, babban ɗansa, an zo za a fita don a je a yaƙin, tunda a lokacin dama ana yaƙin kamar kwato abin nan ɗin America ne daga Confederate.
Eh.
A lokacin aka zo ana ta irin gangami a fita, sai ya hana ɗan nasa fita. Ɗan bai aure ba lokacin ya abin nan ɗinsa, kawai ana neman a kwato gari, ana kishin ƙasa, ana waye ka zo za ka yi mana kaza.
Ya eh, haka a sake abun nan, a sanya gwiwarsa.
Ya mar fata-fata ya fita ya tafi da waɗannan abin nan ɗin.
Mm.
Ana nan ana nan sai ya faɗa soyayyar wata, shi ɗan nasa kenan.
To.
Ya kamu kuma har aka ɗaura aure.
Shi kenan.
To da aka zo sai aka yi ƙaura an abin nan, sai ya zauna yake gaya uban, yake cewa wallahi ban fahimce ka ba lokacin da kake gaya min kaza da kaza ɗin nan.
Yanzu ne. Mm.
Ashe kaza da kaza da kaza da kaza, ashe mutum ya aure kuma wani abu ne daban. Tsoron zai zo maka.
Mm.
Shi a lokacin ƙoƙari yake kare 'ya'yansa saboda nau'insa ne, kar su zaman dole.
Mm. Haka ne.
Shi kuma wannan yana ganin kawai baka san abin da kake ba, ana nuna kishin ƙasa.
Kuma
Za ka zo ka yi. To saboda haka idan wani lokaci dan a yi baba ɗin mutum, a sa mutum akan hanya, sai ya ga cewa a sa shi Wato ya samar da ya fara ƙoƙarin nau'i. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata. Da mutum ya zamanto zai zama responsible. Ai waɗansu da yawa suna zamantowa irresponsible ne, manufa ba mas'uliya a kansu, saboda ba su da kowa a kansu. Na sha wani lokaci idan na hau keke ko a daidaita sahu, sai in tambaye shi, ji ka san dalilin da yasa babanka baya bacci idan baka da lafiya? Na ce yanzu kai kana kin yin bacci idan babanka ba shi da lafiya? Sai su yi dariya, saboda baccinsa zai
Ba zai damu ba.
Ba zai damu ba, amma.